Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Mrs. Amidu. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Mrs. Amidu babi na 7. Jinjina kai ta yi cikin tashin hankali, alamar ta gamsu da yaren ƙarshe da na mata. Cikin jimami ta ce da alamun aljanun da suke jikin yarinyar nan ɗirka-ɗirka ne, domin ita ɗaya sai nishi take. Bari na tattara ta mu koma gida tun da nan gurin ki abin yaƙi. Wani sowa na saka tare da miƙewa na ce, "Wi fifi," sannan na sauke ajiyar zuciyar ƙarya na kwanta warwas ko na ce hannu saka yau. Da ƙyar iya kaka ta tattaro da muka nufi gida. Muna tafiya nake atishawa ina zancen zan ci naman kaza. Mu je yar nan, mu je gida. Ai ko me kika ce zaki ci za a yanka miki. Toron agwagwa zan ci. Ai ko dan maraƙi kika ce zaki ci zan baki, mu je, Allah ya baki lafiya. Wato a cikin 'yan kwanaki da na yi da dabji na ci kaji da agwagwa da zabi sai zuma da na sha son raina. Ina da kwana 20 sai ga Jalal ya zo, mun sha yawo da shi da zai koma kamar dai ranar haka yi ta min rigima, ni ko ina ta dariya har ya tafi. Spain shigowa yi a gajiye yana zubewa a kushin. Nisa ya kira ta yadda ta fita hakan ya dawo ya samu gidan sai a hankali. Tattara komai na falon yayi sai ga ta ta fito daga ita sai wata doguwar rigar barci. Miƙa ta yi sannan ta ce, "Honi, ka dawo?" Girgiza kai yayi sannan ya ce, "A'a, tsirowa ne. Kalli gidan nan, har kunyar shigo da abokaina nake tsabar kazanta da son jiki. Wai duba ko ina da komai a watse sai da na tattara, haba dan Allah." Ayya honi, na gaji ne kuma ai kai ne kake gajiyar da ni, shi yasa nake rama barcin jiya. Kuma batun gaskiya ni ban iya aiki ba, sai dai ka nemo mana mai aiki. Kamar ya rufe ta da duka ya kalle ta. Cizon lips ɗin shi yayi sannan ya miƙe tare da tattara kayan shi ya shige ɗakin shi wanda kullum yake gyare. Sosai yake bakin cikin lalacin Lamisa, dan shi da farko ya zata ciki ne da ita. Sai gashi ashe lafiyar ta kalau. Tana ganin ya shiga ɗaki ita ma ta koma ɗakin ta. Haka suke rayuwarsu abin tausayi, don kullum yana hanyar gidan abinci ko shi ya girka musu. Gashi abinci a ƙasar Turai musamman namu na gargajiya masifar tsada ne da shi. Dan sai ka ga ɗan mulmulan tuwo sai ka ji kuɗin shi kamar zai kai ka wani yanki na daban. Ana gobe hutuna zai ƙare sai ga ɗan wakilin hakimi ya zo zance gurina. Iya kaka kuwa sai murna take wai jikarta ta samu mijin aure. Caɓa kwalliya na yi kamar za na gasar kyau, ina fitowa na tsaya cikin mungun turancin ƙare dangi na ce, "Barka da zuwa my sweetheart heart. Ka san waya ta gida?" Gyaɗa min kai yayi cikin jin daɗi ya samu yar binni. Yana washe min haƙora ya ce, "Me kika ce?" Gyaɗa kai na yi sannan na ce, "Amma Haladu an ce min kana zuwa birnin kuma ai kana jin turanci." Ɗaga min hannu yayi kamar wanda aka kama yayi laifi ya ce, "Ko yes da go ba ni ji." A tsorace na zaro idanu na ce, "Alƙur'ani ba ni soyayya da kai sai ka koyo yes da go." Na juya mishi baya ina murguɗa mishi baki kamar wani sauna. Haka yi ta roƙo na sannan na ce, "Ka gani yanzu makaranta nake, bani aure yanzu sai na yi ilimi ni ma na rama wulaƙancin da ake min." Cike da bakin ciki ya ce, "Amma baki ga aira an kai baiko ba." Tsaki na ja tare da shigewa na ce, "Kwarin kusa Allah sai ya saka min, ta ci amana ta." Ƙarshe haka na bar shi a waje cike da bakin ciki, don wallahi ko kashe ni za a yi ba zan taɓa yarda na aure cin amana ba. Ina shiga ɗakin iya na fasa mata kuka ina gaya mata abin da ke faruwa da ni. Ita ma da yake ta iya ta yaɓe raɓar na ta ce, "Barni da yar banza mai kama da banu ƙasa ƙasa." Ji wani zagi wai banu ƙasa ƙasa. Sosai na sha kuka tun a daren iya ta haɗa min tsaraba da zan kai Bauchi. Man shanu, zuma, kwai da daddawa, barkono, citta, garin daka na geron kunu sai kukar miya, garin kuɓewa sai zabuwa da kaji uku sai soyayyen nama wanda ta zuba mishi yaji mai daɗi wanda aka haɗa da adinar mota. Sosai aka haɗa min tsaraba. Da dare ina barci ya kama kafata ta ƙunsa min lalle har da hannu. Washe gari da safe bayan nayi sallar asuba na same ta a madafi. Ina zuwa ta miƙa min miya a ludayi na sha ina yatsa na fuska. Sannan na tashi na shiga wanka, ina gamawa Jalal na shigowa gida. Dariya na mishi sannan na ce, "Wannan uwar sammakon ko ana ka kwana ne?" Girgiza kai yayi sannan ya gaida iya ba shi kujera na yi na zauna sannan na ɗauki kunun na ajiye a gaban shi wanda aka yi da dafaffiyar madarar saniya sai kindirmo saboda yayi kamshi ga kamshin kanumfari da citta da yake tashi. Ajiye mishi na yi a gaba sannan na amshi nawa.
Ƙosan da aka siyo min na ajiye mishi. Saka ludayi yayi ya ɗiba ya fara sha. Limsa idanunsa yayi sannan ya buɗe a kaina kafin ya ce, "Societies." Washe baki na yi da jin sabon kalmar turancin, wato sansuwiti. Gyaɗa kai na yi ya ce, "Ya matarka kuma ya su mami na da anti? Kin hana ni sakat, shi yasa na zo na maida ki gida da kaina." Zaro ido na yi sannan na ce, "Ta ina na hana ka sakat? Ga tulaliyar matarka, ni babu ruwa na, kar ka ja min bugu. Kai Jaladu, zan baka aika ka kai wa Muhammadu, ka gaya mishi a nema wa fara magani domin magirkan ifiritai ne bisa kanta. Ai ranar da kuka zo an sha artabu, dan ma Allah ya yi ni da kashi ɗaya, sai da na yi ta buga su da ƙasa kafin suka tafi." Sake baki na yi ina kallon yadda iya ke gundura zance. Sake baki na yi ina kallon ta cike da mamaki har da nuna min ita ɗin jar wuya ce. Zura mata ido na yi ina kifkiftawa, shi kuma ya tsaya sai kallon ta yake. Gyaɗa kai na yi sannan na ce, "Hmm." Juyawa ta yi muka kalli juna, yadda muka zuba wa juna ido ya sa ta jan baki ta yi gum ta yi shiru. Murmushi na yi sannan na ce, "Bari na je na nemo masu keken shanu su fitar mana da kayanmu." Ajiye ludayi Dumar ya yi sannan ya miƙe tare da goge bakin shi ya ce, "Mu je." Kallon kwanon shan na yi sannan na buɗe, ba zan yi magana ba. Ya ce, "Mu je ni ma na ga gari." "To mun fita," na ce mata. Mun fita tare mun samu masu kuran amma ya hana mu dawowa don yawo muka yi ta yi a saman kuran. Har na gaji na ce mishi mu tafi, rana ta yi. "Ko kin gaji da ni ne?" "A'a, kawai na fi son mu isa gida da wuri ne." "Hmm," ya ce muna isa ya sauka sannan ya saka hannu zai sauko ni na dauje sannan na duro daga keken. Muka shiga cikin gidan muka kwaso kayanmu zuwa ɗan gidan wakilin hakimi ya sa ni zuwa gurin shi na ce, "To ni dai zan tafi, a riƙe min amana, kuma duk wanda ya ci amana ta bashi karewa kalau." Washe haƙora yi sannan ya ce, "Ai ba za ki taɓa kama ni da laifi ba. I love you." Dariya na yi sosai sannan na kau da kaina na ce, "Me kuma I love you?" Sharaf a kunnen Jalal, birki yayi a gaban mu sannan ya ce, "Ina kika ji kalmar?" Nuna mishi dan wakilin hakimi na yi sannan na ce, "Samari na ne shi." Harara ya kwaɗa min sannan ya juya wurin Haruna ya ce, "Kar na kuma ganin ka, in ba haka ba zan kai ka Bauchi a ɗaure min kai. Ke kuma wuce mu ƙarasa kwaso kayan, wato har sayayya kika fara daga zuwa hutu. Sai na gaya wa yaya Amidu ya dawo daga ƙasar da yake ya zo ya zane min ke tunda baki tsoro na. Kin san me yake nufi da kalmar cewa yayi zaki mutu?" Dafa ƙirji na na yi ina zaro ido sannan na ce, "Na ga ta kaina, ba na kuma barin wani ya gaya min." Muna gama kwaso kayan na je jikin iyata na saka mata kuka ce, "Iya Ademesiyu." Cikin tausayawa jikarta don ta san ta haɗu da iftila'in rayuwa, ya tsana fuska ta yi sannan ta ce, "Allah ya kawo miki ƙarshen wannan iftila'in da ya shiga rayuwarki, amma akwai matsala." Haka muka bar garin cike da kewar juna, ina share ƙwallana har muka bar garin. Hannun shi na ji a kan nawa, ɗago kai na ina kallon shi. Janye hannunsa ya yi tare da shafa kan shi. Har muka isa gurin motar shi aka zuba kayan har cikin motar. Tun da ya buɗe min gaban motar na zauna, shi ma ya shiga ya tada motar, sannan ya miƙa ma keken kuɗin shi kafin ya tada motar. Ya janyo hannuna ya ɗora kan motar yana tuƙi da ita. Zaro ido na yi kafin na ce, "Raba ni da 'yar ƙurƙuro." Sake hannu na yi sannan ya lakuce min hanci kafin ya ce, "Ina ƙaunar ki," ya faɗa a hankali. Dariya na yi sannan na ce, "Ni ma haka, amma me hakan ke nufi?" "Ba za ki gane ba sai nan gaba idan kin kusan gama school." Gyaɗa kai na yi sannan na ce, "Kana da kirki kuma kafin wancan mummunan kyau." Ware idanu ya yi sannan ya ce, "Yayi Amidu sai na gaya mishi." Na ba hannun shi na yi cikin sanyin jiki na ce, "Ka yi haƙuri, ba ni kumawa." Shikenan. Komawa na yi na ci gaba da surutu tare da bashi labarin abin da ya faru. Dariya yake har muka iso da razo. A nan na ga doya da kwai na ce sai na ci, ya kuma saya min. Karfe 5 muka iso, don ko da muka iso bai kai ni gida. Sky Crown ya kai ni muka sha kankara mai daɗi. Da ƙyar ya kama hanyar gida, duk sai ya dirdirce ya ce, "Fari, kar ki gaya wa kowa mun zo nan kin ji, kuma kar ki gaya musu." Sai ya yi shiru kamar zai fashe da kuka. "Ai ba zan gaya wa kowa ba, in dai kullum za ka kawo ni shikenan babu wanda zai ji abin da ke faruwa kaji." Lakuce min hanci yayi sannan ya ce, "Ni zan dinga kai ki makaranta ina ɗauko ki, sai muna zuwa mu sha abin daɗi." Gyaɗa kai na yi sannan muka ci gaba da tafiya. Har muka iso gida da murna su Amroziya da Bahayya tare da Arif. Muna shiga gidan Anta Amarya ta ce min, "Kaza kanki da motsi, kin dawo?" Juyawa ne na kalli Jalal, ashe ya fita.
Tura baki na yi na ce, babu abin da ya dame ki da ni tunda ba gurin ki nake ba. Make min baki ta yi, na riƙe gurin tare da fashewa da kuka na bar falon na nufa ɗakin mami. Kallo na ta idan na bar su Bahayya suna kwaso min kayana. A ina kuka tsaya? Neman kukan na yi na rasa, domin ko ban yi tsammanin tambaya daga gare ta ba. Sai da ta kuma buga min tsawa wanda ya sa na fashe mata da kuka in ce, ai shi ne ya kai ni yawo maka ci kayan daɗi. Ban taɓa ganin ɓacin ranta ba sai yau, faɗa take kamar za ta doke ni. Sai da ta mantas sannan ta tura aka kira shi ta yi mishi faɗa sosai. Tsabar kuka shiga ɗaki na yi na kwanta. Ban tashi ba sai kiran sallah. Na tuna tun a wuri ya yi sallah sannan ya ce idan muka koma sai ki yi a gida. Shine na tadda faɗar mami, har abincin rana fa shi na yi ban ci ba. Da dare ma kin fita na yi, ina kwance har mami ta gaji ta kawo min abinci. Na ce na ƙoshi. Kallon Arif ta yi sannan ta ce, kai, ɗauko min wayar cajin nan na ji da wannan mai kunnen ƙashin. Da sauri na tashi ina tura baki na ce, wannan tulelan mungu ne. To na tashi. Haka ta sa ni cin abinci har sai da na fara yunƙurin amai sannan ta haƙura. Ta kuma ƙara da min nasiha sosai sannan ta shafa kaina kafin ta fita a ɗakin. Bayan dawowa ta da kwana 3 muka koma makaranta. Duk yadda Jalal ya so mu shirya na ƙi, domin a cikin nasihan da mami ta ce min, idan kika bari maza suna riƙe ki mutuwa zaki yi, kuma ni da bafanki babu ruwanmu da ke, don haka babu ruwanki da Jalal. Tun da ta tsorata ni kuma ga ni da shegen tsoron mutuwa ya sa na gudun shi. Da ya dame ni kuwa na sanya mishi kuka don dole ya ƙyale ni. Bayan shekara 3 lokacinmu yana tafiya fiye da tafiyar hawainiya. Rayuwar mu karewa take kamar yadda ake karar da ruwa a cikin mazu. Kwanci tashi asarar mai rai, don har na shiga aji ɗayan sakandare abubuwa sai a hankali, domin ba wani canji sai na alamun girman da na yi, don yanzu na cika shekaru 15. Kuma a madadin natsuwa sai na kuma haɗuwa da shaiɗanun ƙawaye masu masifar rashin ji da wasan banza. Wani abin da yake ɗaga hankalin mami yadda muke wasan banza da muke da Jalal, wanda ta yi faɗa har ta gaji. Ban san yadda zan faɗa muku irin girman da na yi ba, da yake ina samun kulawa da cima mai kyau, na yi wani irin cika ne daga sama har ƙasa zuwa sama. Wani lokacin kuma ina makaranta zai je lokacin break, idan na shiga motar wasan banza zai ta min har sai na gaji na ce mishi wallahi sai na gaya wa mami. Yau na dawo a gajiye ina taku kamar ba zan yi tafiya ba. Ina shiga motar nan, Malam Nura ya aiki? Lafiya fari ya karatu? Kwanciya ta na idan ciki na na ciwo. Kallon fuska na na yi na sake murmushi, na janyo jakata na ciro karfen hujin hancin da Sa'ima Garu ta saya min na sakala. Sai wani buttun da ake sakawa a ƙasan baki ko saman baki. Mannewa na yi sannan na saka na hanci na. Sai wani wanda Fasila ta ce min a jikin cibiya ake sakawa. Anya fara ƙawayenki nan 'yan arziki ne, wannan ai duk 'yan iska ne. Murmushin jin daɗi nake sakawa ne har muka isa gida. Muna shiga na ga wata dalleliyar mota, ni kaina motar ta haukata ni. Sauka ne ina kallon motar har na shiga cikin gidan. Da yake kafin na tafi makarantar sai da mami ta rankwashe ni na fita da kuka akan wani saƙon da ta gani a jakar makarantar ta samo saƙon Fasila. Ban san me saƙon yake kunshe ba, ta mare ni har da rankwashi tana min fatan shirya. Ko da na shiga falon kau da kaina ne ban kalli kowa ba. Ina jin muryar mutane a falon amma na ce masu komai. Ke zo nan, gabana ne ya faɗi na ce wayyo Allah na shi wannan mutumin ya dawo. Juyawa na yi cikin jan haushi na ce kuzumi, sannan na yi wucewa ta. Ina jin muryar anta amarya tana cewa wallahi yarinyar nan ta lalace, duba hancin ta fa sai ka ce yar iska, duk idanunta ya buɗe ba ta tsoron kowa sai mamin ku. Shiru ta yi tana girmama girman da na yi, sai ka ce wacce ake bata abincin kaji, yarinya ta haɓaka haka. Dalin tunanin me kake yi? Murmushi yayi ya ce honi babu komai, ina mamakin yadda yarinyar nan ta girma ne. Ba ka jin abin da anti take faɗa ne, maybe akwai mai matse ta ne, don na ga ta fi so ba ya girma. Gaskiya daɗi ya aurar da ita ko kuma ta ja muku abin kunya, don idanunta ya riga da ya buɗe. Nan ita da anta amarya suka yi ta zuga shi. Ni kuwa ina gama cire kayan na saka wani bum shirt na jeans, sai yar t-shirt mai hannun vest na fito abuna, dan kayan da Jalal yake saya min ni da matar shi. Na wuce su na je kicin na zubo dan wake da manja, sai gurji da tumatir na zuba yaji. Na zo ta gaban su na zauna na fara ci a hankali. Ganin yadda na saka su a gaba ina cin dan wake ya sa shi ɗaura fuska tam, sannan ya ce ki tashi ki je ki saka kaya ko kuma na zane ki, babu abin da ya dame ni. Duka duka na ce har sau biyu.
Miƙewa yi tare da zara belt ɗin wandon shi. Miƙewa na yi da sauri na bar falon ina buga ƙafafuna a ƙasa. Ina shiga ɗaki na yi kwanciya ta don ko hannu ban wanke ba na ce, jimin ɗan jaraba daga dawowa zai fara takurawa mutum. Ban san lokacin da barci ya yi gaba da ni ba, sai dai na ji ana jan ƙafana. Ga wani sanyi da nake ji yana shiga ta ƙafana. Buɗe ido na yi, na ganni a wani lambu mai kyau. Sai kamshi gurin yake, ga kayan ciye-ciye an zuba a wasu kwandunan azurfa. Sake jan ƙafana aka yi, na kalli inda ake jan ƙafar. Ware idanuna ne ina son na yi magana, bakina ya yi nauyi. Ƙura musu ido na yi cikin farin ciki. Zuwa suka yi kowannen su ya zauna kusa da ni. Shafa kaina ta yi ta ce, Jalfari, me yasa yake kuntata wa iyayen riƙonki ta hanyar abin da bai dace ba? Ko baki son mu ma mu samu salama ne? Kin manta da mu, ko guzuri baki riƙo mana? Kin ga uwar riƙon kina kuka saboda halin da yake ciki. Ta nuna min mami na share ƙwalla. Riƙo hannuna ta yi sannan ta ce, ki daina azabtar da zuciyarta ta gina da ƙaunarki. Kin ji, muna miki fatan alkhairi. Gani na yi suna matsawa a hankali, sai lokacin na samu damar buɗe bakina na ce, mama na, abba na. A firgice na farka na ga Jalal yana ƙoƙarin saka hannun shi a cikin rigana. Ƙura mishi ido na yi sannan na yi maza na riƙe hannunsa, dan duk wasan banzan da muke bani barin shi ya taɓa min ƙirjina. Har gwara Fasila takan taɓa ta ce, wai Fari kin fi mu wallahi. Ɓata rai yayi sannan ya ce, ki bari bana kullum na zo taɓawa sai ki hana ni, ki ce akwai lokaci. To gashi yaya Amidu ya zo, kuma na san zai sa miki ido dan yanzu mama take gaya min, kuma muna da fatan abokina, kin san yanda kika yi kika fito. Ƙwace hannun shi yayi sannan ya fita tare da sake murmushin mugunta ya ce, kamar yadda kika lalata min komai na, ni ma sai na lalata miki taki gobe. Kin san an haɗa ni da macen da bana so sai dai na more jikinta. Kika ja min mahaukaci ya min dukar mutuwa ki ce zan ƙaunace ki, sannan kika ja min na ji ciwo ta hanyar ɗaura min macijin roba. Han yau insha Allah zan gama komai kuma ki bar gidan nan. Rashin kunyar da yake yi wa mahaifiyata ya kusan ƙarewa. Ƙawayen da yake tare da su ni na turo su rayuwarki. Ya fice a gidan tare da sake murmushin farin ciki. Wannan shine burin Jalal kenan, ya tarwatsa rayuwar Fari kamar yadda tasa aka aura mishi Hansatu. Wasu jaka na gani a inda ya tashi, sannan na mige tare da gyara zaman rigana. Na zazzage kayan na ga ƙananan kaya ne. Tsaki na yi na wurga gefe. Nuisance kawai. Ko uwar me zai yi da taɓa min ƙirjina? Me no go feel tax nonsense. Ni ɗaya na yi ta masifa kamar yana gurin. Tashi na yi na yi wanka sannan na zo na kwanta akan idan lokacin tafiya ya yi sai na fita. Ƙarfe 12 saura na farka na ji gidan tsit. Don haka na sa kayana na fito, babu kowa. A hankali na murda ƙofar fita a gidan na fita daga falo. Da sauri na fita na same shi yana jira na a bakin gate. Muna zuwa miƙa wa baba 2000 sannan muka fita. Kallon shi na yi sannan muka shiga motar shi da take wajen. Ya ce, yau za ki bani damar na taɓa ko ina. Mami za ta min duka. Ba na son iskanci, saukar mun a mota ko na baki mamaki. Ai ba sai ka min wulakanci ba, zan san ka ɗauko ni ba, sauke ni nima na koma gida. Zaro ido yayi waje cikin jin haushi ce, karki min rashin kunya. Ni ko na murguɗa bakina na ce, na nawa kuma? Make min bakina yayi, na ji zafi sannan na ce Allah ya isar min. Dan har yanzu bakina bai mutu ba, kuma ba shi zai hana idan da mami za ta tsiye ni ba na faɗa mata gaskiyar abin da muke da shi ba. Ni kika wa Allah ya isa, i an yi maka sai me? Yau zan ga ƙarshen rashin kunyar. Ya jima baka ga ƙarshen ba, mungu kawai. Haushi ne ya kama shi yayi gangara gefen hanya tare da finciko ni. Ni ko Allah ya bani sa'a na kwaɗa mishi mari. Abin da ya kuma fusata shi kenan ya saka hannun shi ya yaga min rigar jikina, wanda ya bayyana bra ɗin da na saka. A tsorace na kai mishi cizo, kafin ya dawo daga zafin na ɓalla ƙofar zan fita. Ya janyo ni, na kuwa kwala ƙara tare da fincike jikina na runtuma a guje. Fitowa ya cikin ɗaga murya ya ce, ki dawo da kai ki gida, don wallahi kika kuskura na kama ki zan miki wulakancin da baki taɓa tsammani ba. Jin haka ya kuma jefa ni cikin tsoro. Ban san inda nake jefa kafana ba, kawai dai abin da na sani ina gudun ceton raina. Kuma insha Allah sai na tsira daga nufin Jalal. Gashi dama riga da skirt na saka a jikina iya cinyata. Kuka na fashe da shi ina gudu. Ban ma san ta inda zan fara ceton kaina ba. Ƙarfi na ne ya ƙare, gashi na gaji, kawai na tsaya kawai har ya kusancin mani. Sai ji na yi an fusgo ni tare da toshe min baki. Hawaye ne ya zubo min sakamakon ban san waye ya janyo ni ba. Haɗuwar jikinmu ya ba da wani irin spark wanda ya sa muka ɗago kai muna kallon juna. Ban san lokacin da na fashe da kuka ba ina ƙoƙarin ƙwace kaina.
Kuka nake son na yi saboda tsananin tsoro ya sa ni sakin fitsari a jikina, ga uban rawar da nake ba na sanyi ba, a'a, na bala'in tsoron Yaya Amidu Daula wanda yake shaƙe da bakina, yana kallon cikin idanuna, yana ganin Jalal ya wuce. Lallai kin riƙa ki ce labarin da ake bani ba ƙarya ba ne, da gaske ne, kin zama ƙaramar karuwa. Shine bari ki lalata mana sunan gidan. Wallahi kin cuci iyayena, wallahi na yi da na sani da Uncle Abdisham da Aunty Amatul Islam suka haife ki. Tur da halinki, ƙazamar 'yar iska mara kunya. Shiru na yi saboda ban isa na mishi rashin kunya ba. Haka Jalal ya gama santirin shi, bai ganni ba, ya ja motar shi ya koma. Ture ni yayi sannan ya tsinka min mari har uku kuma ya hana ni kuka. Cire rigar jikin shi yayi sannan ya wurga min ya ce, wannan rigar ko da kuɗi aka haɗa ni da shi ba ni kuma sakawa haka, wacce babu komai akan ta sai tsageranci. Kuka nake sosai saboda irin zagin da yake min ba zan iya ɗauka ba. Wucewa yayi na bi bayan shi, motar shi ya buɗe sabuwar da na gani yau. Ya taɓa wani guri boot ya buɗe sannan ya nuna min boot ɗin ya ce, Allah ya yi min tsari na ɗauki karuwa a cikin motata, sai dai ki shiga bayan motar. Kallon shi na yi, wasu ƙwalla masu zafi suka sauko min. Yaya Amidu, dan Allah ka bar ni na shiga cikin motar seat mana. Kiciniyar cire belt ɗin shi yake, na yi saurin shigewa cikin boot ɗin na kwanta tare da fashewa da kuka. Yana zuwa don mugunta ya buga motar ƙofar da ƙarfi sannan ya koma ya ja motar da mungun gudu don rashin imani, haka yi ta gudun ganganci har ya isa gidan sannan ya je ya yi fakin. Yana fita ya nufi gurin baba mai gadi ya miƙa mashi hannu sannan ya ce, na gode sosai baba, ka riƙe amanar da na baka sannan ka nuna kai dattijon ƙwarai ne. Allah ya faɗa wa zuri'arka. Ba komai, ai yi wa kai ne, gashi kuɗin da yake bani tsawon shekara guda ban taɓa ci ba saboda mahaifinka bai rage ni da komai ba. A aka bar shi, haƙƙinka ne, Allah ya cire maka a jikin shi. Ka ci abinka, na gode. Ba komai Alhaji Ƙarami, ina mutuniyar take? Nuna mishi bayan mota yi sannan suka iso ya buɗe ni. Tsilli tsilli na yi da idanu na riƙo kunne na yi sannan ya fidda ni daga cikin boot ɗin. Muka nufi cikin gidan. Shi yana magana ƙasa ƙasa, muna shiga falon shi ya tunkuɗe ni. Faɗuwa na yi na fashe da kuka, har ya juya zai nufi ɗakin shi sai ya ji ina ai ina cikin jin daɗi ne tun daga fanka nan na juya wa ɗauka na ya kai ni kicin ɗinsu ya wulla ni sannan ya rufe da ke yayi tafiyar. Washe gari da asuba ban san shigowar shi ba sai da na ji ya watsa min ruwan sanyi tare da cewa, maza ki nufi cikin gida ki duba sto ki zo ki yi mana abin karyawa ko na miki dukar tsiya. Wallahi babu wanda ya isa min magana, karuwa kawai. Kamar maciji haka na zo na wuce shi na nufi kicin gidan na kwaso duk abin da ya ce. Tsayawa na yi ina kuka don ban san me zan dafa musu ba kuma sun koma barci. Tattara kayan na yi na zuba a tukunya na yi tafiya ta. Cikin gida ɗakin mami na wuce don tana sama gurin daɗi. Sannan na yi kwanciya ta bayan na cire kayan jikina na ɗaura towel na yi kwanciya ta. Barcin da ban yi jiya ba cikin salama shi ne nake yi yau. Sosai na sake nake barci. Ashe Jalal ya gani kawai ina cike da barci ya zo inda nufin shi, lokacin kuma yaya Amidut ya zo tafiya da ni. A ka'idar gidan wacce take da miji ba ita ke girki ba sai abokiyar zamanta. Don haka ganin mami tana sama kawai Jalal ya burma ɗakin mami saboda ya leƙa ɗaki na bana ciki. Shine bari ya zo ya yi yanda ya so da nisan ran shi. Sai gashi akan idanun yaya Amidu shi ma leƙa ɗaki na ya ga bani ciki, a masifance ya nufi ɗakin mami inda ya samu Jalal ɗin yana ƙoƙarin janye towel daga jikina. Riƙe hannunsa yaya Amidu yayi sai da ya ji ƙashin hannunsa yayi ƙara sannan ya kifa mishi mari wanda ya sa shi sake ihu da ya farkar da ni. A tsoracen tashi zan zauna yayi wani ƙwallo da Jalal sai da ya isa bakin ƙofa cikin hargagi ya ce, wallahi kika sake na dawo na ganki babu suturar kirki sai na miki abin da ba za ki manta da ni ba. Da sauri na sauka a gadon na wuce ban ɗaki na saka ke jikina na rawa sosai dan bai kace mi a tsakanin Jalal da yaya Amidut. Na rasa me zan yi, rigar Bahayya da na gani a nan ɗakin mami na saka na fito. Lokacin anta amarya tana ƙoƙarin raba sai dukar Jalal yake yana faɗin, duk lalata matan rayuwar da kai bai ishe ka ba, amma kana gani akan idanunka aka yi komai don baƙin masifa kana ci gaba da bibiyar ta dan abu kazan ka wawa jaki kawai. To ka sake shi in dai akan fara ce ba zai kuma taɓa ta ba. Ka ƙyale shi Amidu Daula na ce. Sake shi yayi lokacin na fito daga ɗakin cikin ɓacin rai ya ce, wuce mu je, za ki gaya min me kike nema a jikin namiji da kika lalata ƙuruciyarki. Ba zama guri ɗaya yasa kika lalace ba, mu je. Next za mu koma London da ke. Wayyo Allah na, wallahi bani zuwa ko ina, idan sai na bi ka ne gwara na mutu kowa ya huta. Murmushi anta amarya ta yi sannan ta ce, yar so yar dangi ta ce ba za ta bi ka ba.
Ku nemi mai neman taimako ki bashi ita, ku bar zargin Jalal ne zai ɓata muku ita. Yarinya ba, sau nawa tana fitar dare yawon banzanta, sai shine zai lalata muku ito. Zaro ido na yi, ban san lokacin da kuka ya kwafce min ba. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.